Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashin TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dokar ba 'yan ƙasa damar tsaya takara ba tare da jam'iyya ba. Haka kuma an sanya wa gadar Neja ta biyu da Buhari ya gina sunansa. Bangaren labarin ƙetare kuwa, an sake yin fatali da ƙoƙarin sulhu a Sudan. Bangaren wasanni kuwa, Bukayo Saka ya tsawaita yarjejeniya zama da To jama'a, assalamu alaikum, kanin labaran kenan. Domin saurara cikakkun su daki daki, sunana Nasiba Adam Idris. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da dokar ba 'yan ƙasa damar tsaya takara ba tare da jam'iyya ba. A yanzu haka dokar ta samu amincewar jihohi 31 daga cikin jihohi 36 na ƙasar, wanda ya nuna cewa an samu kashi 2 bisa 3 na yawan jihohin da ake so su amince da ƙudurin dokar kafin ya zama doka. Ƙudurin ya tanaji cewa duk wani ɗan Najeriya da yake so ya tsaya takarar shugaban ƙasa a matsayin ɗan takara mai zaman kansa dole ne ya samu sa hannun da aka tantance na akalla kashi 20 cikin 100 na masu kaɗa ƙuri'a daga kowace jiha ta tarayya. Haka yake a takarar gwamna a jihar sa da na 'yan majalisu da ma shugabannin ƙananan hukumomi. Shugaban masu rinjaye a majalisar Dattawa Ibrahim Abdullahi Gobir ya yi ƙarin haske cewa wannan doka za ta yi tasiri sosai a ƙasar, domin za a kai fagen da wanda duk mutanen ke so shi za su zaɓa. Saboda haka ba dole bane sai mutum ya tsaya ƙarƙashin jam'iyya, domin ya nuna cewa an ba 'yan siyasa 'yanci, kuma don haka yana da kyau sosai. An sanya a gadar Neja ta biyu, wacce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gina a yankin kudu maso gabashin Najeriya ya kuma ƙaddamar da ita ranar Talata, sunansa. Hadimin shugaban a fannin kafafen sada zumunta Bashir Ahmad ne ya tabbatar da hakan a shafinsa na Twitter ranar Talata. Kazalika shi ma hadimin Buhari a kafafen sada zumunta Tolu Ogunlesi shi ma ya tabbatar da labarin a shafin nasa na Twitter. Wani rahoton bincike da jaridar Guardian ta Birtaniya ta fitar ya nuna yadda rundunar sojin saman Birtaniya ke gudanar da ayyukanta cikin sirri a Najeriya. Rahoton binciken ya nuna cewa bayan Najeriya, Birtaniya ta kwashe shekaru 12 tana irin wannan atisaye na sirri cikin wasu ƙarin ƙasashe 18. Tun farko dai an fara bankaɗo sirrin ayyukan sojojin ne a shekarar 2012, bayan da sojojin suka yi yunƙurin ceto wani ƙaramin yaro ɗan asalin Italiya da mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da shi, amma haƙar su ta gaza cimma ruwa. Bisa doka, sojojin Birtaniya na aiki kafaɗa da kafaɗa da na Faransa wajen yaƙi da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a Mali. Sannan kuma a baya sun horar da sojojin ƙasashen Najeriya da Morocco da kuma Kamaru. Gwamnonin Arewacin Najeriya sun zaɓi gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya a matsayin sabon shugaban su domin maye gurbin Simon Lalong na jihar Plateau, wanda ke kawo ƙarshen wa'adin mulkin sa makon gobe. Rahotanni sun ce lokacin gwamnonin yankin arewacin ƙasar 19 sun amince da zaɓin Inuwa ba tare da hamayya ba a wani taron da suka gudana a birnin Abuja. Yayin jawabi bayan tabbatar masa da mukamin, sabon shugaban gwamnonin Inuwa Yahaya ya sha alwashin gudanar da shugabanci na gari ba tare da nuna bambancin siyasa a tsakaninsu ba. Sabon shugaban ya ce zai iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ci gaba da ɗorewar ƙungiyar domin taimakawa wajen samar da yanayin ci gaban al'ummar yankin da kuma samar musu da makoma mai kyau. Yahaya ya ce matsalar tsaro a yankin arewa maso gabas da rikicin kabilanci da addini a yankin arewa ta tsakiya da kuma rikici tsakanin manoma da makiyaya a yankin arewa maso yamma suna daga cikin manyan kalubalen da suka addaba arewacin Najeriya a yau. Ƙungiyar gwamnonin jihohin Najeriya wato NGF ta ce gwamnatin tarayya ta amince da dakatar da yankar kuɗaɗe daga asusun jihohi akan bashin London da Paris Club. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal ne ya bayyana hakan a lokacin da yake yi wa takwarorinsa bayani a ganawar da suka yi jiya Talata Abuja. Haka kuma ya ce ministar kuɗi ta yi alkawarin tabbatar da ganin an mayarwa da jihohin kuɗin da aka yanke a baya. Batun yankar kuɗin na Paris Club ya kasance babban abin takaddama tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi a Baya-bayan nan. Takardar bayan taron da kuma ta nuna cewa an samu sabon shugabanci a ƙungiyar, inda mambobin suka amince ta hanyar sasanto gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya zama sabon shugaba, yayin da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo ya zama mataimaki. Bangaren labarin ƙetare, ƙasashen Amurka da Saudiya sun ce suna bincike kan bayanan da ke nuna cewa ɓangarorin ƙasar Sudan da ke yaƙi da juna sun saba yarjejeniyar nan da ta tsagaita wuta da suka cimma a baya-bayan nan. Wannan na zuwa ne yayin da ake ƙoƙarin fara aikin samar da agajin jin kai gadan-gadan a Sudan ɗin. Cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa, ƙasashen biyu da ke kai koman ganin an sasanta rikici na Sudan sun ce ɓangarorin ba su mutunta abin da aka amince da shi ba na cewa babu batun afkawa juna tun ma kafin yarjejeniyar ta fara aiki a ranar Litinin. Kwamitin da ke sa ido kan tsawaita wutar dai ya faɗa a cewa a binciken da ya gudanar ya gano yadda aka yi fatali da abin da aka tsaya a kai game da dakatar da kaiwa juna har-haren. To, ɓangaren labarin wasanni kuwa, Bukayo Saka ya saka hannu kan yarjejeniya mai tsawo da zai ci gaba da taka leda a Arsenal. Dan wasan tawagar England ya ci ƙwallo 14 a Gunners a kakar nan, ya kuma bayar da taimako 11 da aka zira a raga. Saka mai shekara 21 ya yi karawa 178 a ƙungiyar Emirates, ya kuma buga wa Arsenal dukkanin wasannin Premier League a kaka biyu. Mikel Arteta ya ce zai yi ƙoƙari ya riƙe manyan 'yan wasan Gunners domin kalubalantar gasar zakarun Turai ta Champions League ta baɗi. A wani labari na daban, a sujjadar Cristiano Ronaldo bayan zira ƙwallo a wasan su na jiya Talata wanda Al Nassr ta yi nasara kan Ittihad da kwallaye 3-2 ya janyo cece kuce a duniyar magoya bayan ƙwallo, lura da yadda tauraron ya yi salon murnar da ba a taɓa ganin wani wanda ba musulmi ba ya yi irin ta, walau bayan nasarar zura ƙwallo ko don wata murna daban. Salon murnar ƙwallon na Ronaldo dai ya ƙayatar da ɗimbin magoya bayan sa, musamman ma a cikin ƙasar ta Saudiya da ya koma taka leda a farkon shekarar nan bayan rabuwa da Manchester United. Yayin wasan na jiya dai, Ittihad ta fara zira kwallaye biyu a raga Al Nassr gabanin ƙwallon Garib da Ronaldo bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne kuma ana kuma gab da tashi daga wasa Ronaldo ya zira ƙwallo ta uku wadda ke nuna tabbacin ci gaba da kasancewa Al Nassr a saman teburin gasar ta Saudiya League da tazarar maki 3 daidai lokacin da ya rage wasanni biyu a kammala kakar bana. Wasu fayafayen bidiyo dai sun nuna yadda dan wasan mai shekaru 38 bayan zira ƙwallo, kamar yadda ya saba, ya yi fitaccen salon murnar da aka fi sanin shi da ita, wato SIUU, sannan ya ƙara da sujjada, lamarin da ya sanya ilahirin filin wasan karaɗewa da sowa, inda har Al Nassr ta iya nasarar doke Ittifaq a ranar Asabar. Idan har Al Nassr ta yi nasarar da doke Ittifaq a ranar Asabar mai zuwa, kai tsaye ƙungiyar za ta ɗage kofin na Saudi League karo na tara. Wannan rahoto na wasanni shaka ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin misalma da kokar kuma ta kuna iya ci gaba da biyan shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukansu a TFM TV. A madadin wanda ya tace mana labaran namu na yau, Bashir Musa, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar taɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way.
It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.